Farashi lokaci ne da wuri. Saka wanda ya sau kaya ne yana sayarwa, sai ji an ce farashinsu ya tashi, yanzu sun koma a wannan yinin, sun koma sama ga yadda ya sayarwa gabanin tashin farashi, sai ya mai da su yadda farashi, sabon farashi ya koma. In ba haka ba, gakkamanta idan sai da su yadda haka tunani bisa ga tsohon farashi, ai shi ma koma zai sau wasu. Ya je can ya isko shi ba za a sayan mai da su yadda shi ya sayar ba. Don da koda ma riba ana auna ta ne daga cire farashin sayarwa a farashin sauwa daga farashin sayarwa. Wato ana cire riba, ana fahimtar riba ne daga miye saura idan muka cire farashin samar da kayan sayarwa daga farashin sai da su. Abun da ya rage idan an kai wannan cirewa shine riba. Shi yasa riba tana iya kasancewa an ci, riba tana iya kasancewa faɗuwa, riba tana iya kasancewa mai da uwa kuɗi. Idan 20,000 ya ɗauke ka ka samar da kayan sayarwa, da wahala da komai da jigila da mi, duk 20,000 kowane ƙwara guda zai kama idan mai ƙwara ƙwara ne, sai kana sayarwa 25,000. Nawa ne riba? Sai mu ce mu cire kuɗin samar da kayan sayarwa daga kuɗin sai da su. An sai 25,000, 20,000 an ka kashe wajen samar da su, abin da ya saura 5,000. Wannan shi a ribar. Idan ka sai 20,000, bayan kuma 20,000 ya ɗauke ka na wahalhalu da komi don samar da kayan nan, sai a ce ka mai da kuɗi. Idan muka cire 20 daga 20, za a bar zero. Wato kai baka ci riba ba, sannan baka faɗi ba. Amma ƙyastomin bayan 20,000 ya ɗauke ka ka samar da su, sai ka sai 15,000. Idan muka cire 20,000 daga 15,000, za mu ga minus 5,000. Mun ga wannan. Wato ma'anar wannan, ka faɗi 5,000. Riba tana kasancewa ci, tana kasancewa mai da uwar kuɗi, tana kasancewa faɗuwa. Yasa Allah ke cewa fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Kasuwancin su bai riba ba. Ma'anar wannan, bai riba ci ba, ya samu alkasad. Bisa ga wannan, shari'a tana kallon ranar da za a sai da abu a wajen mai farashi, ba ranar da an ka sau shi ba. Wannan farashi shari'a musulunci tana riƙe shi ta hukunta kowa a kai ne. Bisa ga asasi ne taka auna wa an ka ci amana ta. Bisa ga asasi ne an ka hana tarbin kaya kafin su shigo kasuwa, saboda kada a yi ciniki tsakanin wanda ya san farashi da wanda bai san farashi ba. Bisa ga asasi ne aka kora mutum daga kasuwa idan ya ci amana game da shi ta kowace hanya daga cikin hanyoyin canza shi. Kamar mutane suna sai da kayansu bisa ga farashin kasuwa wanda al'umma duk sun yarda da idan sun ka sai abun na haka nan ba cuta ba cutarwa, kila 20,000 20,000, sai ka zo sai ka mai da shi 10,000 10,000, kuma ka zo layin masu wanda abu ka kasa kayanka. Me haka so a yi kenan? Kana so wannan rana ya kasance ba wanda zai ciniki in ba kai ba? To sai a tada kai daga nan a ce to ka koma wani wuri inda ba nan ba, in duk da ka so ka sai ka saya, amma dai nan kasuwa dokokinta ka tafi da ita. Shi na sa ko mutum na so ya sauƙi idan saura ba su yadda ba, ko mutum na so ya tsada idan saura ba su yadda ba, gudu ya kai ya ƙara, saura ba su ƙara ba, duk a koma wajensu, ya kasance an wace mai. Akan haka ƙoƙari kai a yi mitin, ƙungiya ta yi mitin domin a kasance bai ɗaya game da farashi, gai ya ƙara saura suke ƙarawa, ya kasance an wace mai. To bari ya sa sai kowa ya ƙara gaba ɗaya.
Mahiyawanci ƙungiyoyin kenan. Duka wannan bisa ga abin da ce idan ba cuta ba cutarwa. Idan aka gano 'yan kasuwa suna da wani haɗin kai domin cuta ma abokan hulɗa, to shari'a musulunci ta ba da dama a sa price control har zuwa lokacin da wannan illa ta gushe. Kamar da yawa daga cikin abubuwan da ka faruwa yanzu na ƙungiyoyin 'yan kasuwa, inda lamari ne akwai manya, akwai ƙanana masu tasowa. Ƙanana masu tasowa suna neman abokan hulɗa ne, su kuma manya suna neman danniya ne. Masu neman abokan hulɗa sauƙi suka so su yi domin a fahimci akwai sauƙi can a zo wajensu. Su kuma waɗanda an maya ciki ba su son haka nan. Akan haka, bisa ga asasin ƙungiya, sai a kallafa ma kowa sai ya yi yadda shugabannin ƙungiya ka so. Haɗin kai don a rufe ko'ina, a rufe ko'ina ya kasance ba sauƙi. To idan aka gano wannan, an samu a sanya price control. Saboda haka abin da nake cewa game da wannan, mutumin da ka sauwa ya sayar, ya sau abun nan 20,000, ya yadda ya ci 1,000, sai yana saiwa 21,000. Sai an ka ce farashin abun nan na sayarwa ba na saruwa ba ya koma 25,000. Na sayarwa ba na saruwa ba. Tunane kai, to yanzu nawa aka sauwa? Sai an ka ce 24,000 aka saro shi yanzu, har yanzu dai dubu guda aka ci. Idan sai da shi 21,000 da ya ka sayarwa jiya, bai ya sake sau shi, bai ya saro wani. To ba don wannan kawai ba, farashi dai ga musulunci farashin yini daidai wurin da ake shine. Saka masu tunanin nawa an ka sau, ya za a sai kaza, ai shi wanda ya sau wancan ne tsohon da amma ya sai ai sabon zai sau. Saka ku ba wannan lissafin, ba magana farashi ce kuka yi ba, kuna wata magana ce can daban. Bari in ga muku wani abu, ku bar damuwar tashin farashin kayayyaki, ku roki Allah ya hore muku kuɗin sai.